Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Putin ya yi tayin tattaunawar kai tsaye da Ukraine a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya. India da Pakistan sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a yammacin jiya Asabar. Gwamnatin jihar Borno Najeriya kuwa ta ce bata ɗauki matakin hana sai da man fetur a ƙaramar hukumar Bama domin musgunawa jama'a ba.
A duk wani matakin da mai girma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum zai ɗauka, ba wai ya ɗauka ne da niyyar musgunawa, musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can, ba wai an haramta ne na har abada ba.
Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da aikin zamanantar da fannin noma da kiwo ta intanet.
Aiki ne wanda yake samar da wata manhaja wanda manoma za su iya amfani da ita wajen samar da bayanai akan aikin gona da kansa, samar da bayanai akan ina za a samu kamar kayan aikin gona ɗin.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Putin na Rasha ya yi tayin tattaunawar kai tsaye da Ukraine a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya a ranar Alhamis mai zuwa. A taron manema labarai da tsakar dare, Mr. Putin ya ce Rasha na son tattaunawa kan abin da ya kira ya haddasa rikicin.
The root causes of this conflict for Russia is, well, basically.
Sai dai wakilin BBC ya ce ga Rasha ainihin abin da ya haddasa rikicin shine kasancewar Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma inda haka ne to babu abin da yake so face Ukraine ɗin ta miƙa wuya. Sa'o'i bayan haka dai magajin birnin Kiev, wato Vitali Klitschko, ya yi gargaɗin Rasha ka iya kai hari ta sama a kan Kiev ɗin. An ɗan samu kwanciyar hankali jim kaɗan bayan tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan bayan kwanaki 4 da suka ɗauka suna faɗa da juna.
Soon after the agreement, sirens and loud explosions were heard for several minutes.
Sai dai wakilin BBC ya ce jim kaɗan bayan yarjejeniyar tsagaita wutar an ji ƙarar ababen fashewa na mintuna a daidai lokacin da mazauna yankin Kashmir ke tunanin an samu kwanciyar hankali. Babban jami'in diflomasiyar India Vikram Misri ya shaida manema labarai Pakistan ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, yayin da ita ma Pakistan ɗin ta zargi India da aikata haka. Shugaba Donald Trump ya bayyana kyakkyawan fata a share fagen tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da China da ake yi a Geneva a jiya Asabar.
Writing on social media, Mr. Trump praised what he called the very good discussions.
Wakilin BBC ya ce a saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta, Mr. Trump ya jinjina abin da ya kira tattaunawa mai inganci da kuma za a ci gaba a yau Lahadi. Gwamnatin Trump dai ta lafta haraji kan kayayyakin da China ke shigar da su Amurka, lamarin da ya sa ta mai da kakkausan martani. Yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu kuma ya janyo tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya a rubu'in farko na wannan shekarar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin riko a Bangladesh ta haramta ayyukan jam'iyyar Awami League ta tsohuwar Firaminista Sheikh Hasina. Haramcin na wucin gadi ne kamar yadda mai baiwa gwamnati shawara Asif Nazru ya bayyana, ya ce matakin wato an ɗauki matakin ne ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci. Awami League dai na gaban kotu kan zargin hannu a kisan kusan mutane 1,000 a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a bara. An dai hamɓarar da gwamnatin Sheikh Hasina bayan zanga-zangar gama gari da ɗaliban Bangladesh da masu fafutukar siyasa suka jagoranta kan cin hanci da rashawa. Lamarin da ya sa Hasina tserewa daga Indiya, kuma tuni sabuwar gwamnatin ƙasar ta ba da sammacin kamata. Jami'an agaji na Civil Defense a Sudan sun ce sun kashe wata gobara da ta tashi a babban depo ɗin mai a yankin Port Sudan, inda gwamnati da sojin ƙasar ke marawa baya ke iko da ita. Mako guda kenan da 'yan tawayen RSF ke kai musu munanan hare-hare da jirage marasa matuƙa a Port Sudan. Daraktan agaji Osam Atta ya ce wutar ta shafi wurin adana mai da ke wurin, amma kuma sun yi nasarar kashe ta. Rahotannin da ke fitowa daga Sudan ɗin kuma na cewa RSF ta ɗan tsagaita kai munanan har-haren da take kaiwa a wannan yanki. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, sai kuma rahotanni. India da Pakistan sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka cimma a yammacin jiya Asabar. Ministan harkokin wajen India ya ce dakarun ƙasar sun mayar da martani mafi dacewa. Pakistan kuma ta ce sojinta ba su kasa a gwiwa ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
An riƙa jiyo ƙara da tashin bama-bamai da kuma ɗaukewar lantarki a ɓangaren India da ke yankin Kashmir. Sai dai hare-haren ba su kai na ranar Juma'a ba. Sakataren harkokin wajen India Vikram Misri ya aike gargaɗinsa ga Pakistan.
For the last few hours, there have been repeated violations.
Ya ce a cikin sa'o'in da suka gabata ana ta samun karya yarjejeniya da fahimtar juna tsakanin shugaban sojojin India da na Pakistan. Kuma dama tun farkon matsalar da ake ta fuskanta kenan. Sojojin ba sa ragawa juna, suna martanin da ya dace musamman kan kin mutunta dokokin da muka shata. Kuma wannan yanayi ba wanda za mu yi sanya ba ne. Muna kira ga Pakistan ta ɗau matakan da ya dace wajen shawo kan wannan yanayi da baiwa yarjejeniyar daraja. Sojojinmu na sa ido kuma na cikin shirin kota kwana a kullum. Duk da cewa India na cewa tana martani mafi dacewa kan Pakistan, ministan yaɗa labarai a Islamabad ya musanta suna aikata wani abu da ya saba yarjejeniya ko daidaiton wucin gadin da aka cimma. Yayin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ministocin ƙasar ke cewa babu wani abu da ya sauya kan ƙananan rigingimu. Amma dai a yanzu Pakistan ta sanar da buɗe sararin samaniyarta. Ga dai abin da wasu 'yan ƙasar a Karachi ke cewa.
ये बहुत अच्छी बात है और हम ये समझते हैं कि जंग जो है।
Ya ce wannan abin kirki ne, mun fahimci cewa yaƙi ba shine mafita ba. A ƙarshe kuma a teburi za a tattauna domin samun jituwa. Wannan yaƙi tasirinsa zai shafi dukkan yankunanmu, ba wai Pakistan da India kaɗai ba. Zai yaɗu tsakanin ƙasashe makwabta da kuma za su ji a jiki da tafka asara. Da haka matakin da Trump ya ɗauka ya yi daidai. Shugaban Amurka Donald Trump ne dai ya sanar da tsagaita wannan rikici bayan shiga tsakani da ƙasarsa ta yi. India ta yarda cewa za su ci gaba da tattaunawa da Pakistan a ranar Litinin.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To hukumar abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani aiki na samar da rumbun adana muhimman bayanai waɗanda ake buƙata na yau da kullum ta hanyar fasahar sadarwa ta intanet game da ɓangarori daban-daban na harkokin noma da kiwo a Najeriya, wanda a turancin Ingilishi ake kira da wato Digital Agricultural Revolution. Dama dai mutane masu zaman kansu ne kan samar da ire-iren waɗannan bayanai a warwatse. To amma kuma wannan sabon shiri zai tattara su wuri guda ta yadda manema wato ta yadda manoma za su samu sauƙi wajen samun waɗannan bayanan. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
A ƙoƙarin ganin ba a yi wa Najeriya ya da ƙanan wani ba ta fuskar zamanantar da harkar noma a ƙasashen duniya, Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta gudanar da wani taro a birnin Ikko, inda ta yi wa ƙasar Ganaka da wannan sabuwar fasaha ta samar da bayanai kan harkokin noma a kafar intanet. Farfesa Salisu Muhammad, mataimakin shugaban hukumar a Najeriya, ya yi ƙarin haske.
Taro ne wanda yake mun yi saboda ƙaddamar da wani aiki da muke yi da gwamnatin Najeriya ta hanyar ma'aikatar gona da samar da abinci ta Najeriya, wanda wannan aiki aiki ne wanda yake samar da wata manhaja wanda manoma za su iya amfani da ita wajen samar da bayanai akan aikin gona da kansa, ba ma kawai aikin gona ba, samar da bayanai akan ina za a samu wasu abubuwa da suke buƙata kamar kayan aikin gona din, kamar a ce in mutum yana buƙatar ko tarakta ko yana buƙatar iri ko yana buƙatar taki, a ina zai samu, da kuma ma bayani akan abubuwan da ya kamata ya tanada idan zai aikin gonar. Sannan kuma wani lokaci manoma sukan samu ƙalubale wajen bayan an gama aikin gonar ta ina za a je a sayar da abin. To saboda haka har da wajen bayanai wanda za a samar da inda kasuwar da za a iya zuwa a sayar da wannan kayayyakin. Wato manhaja ce wanda yake ake so a kiro ita, wanda yake kamar ka ce kare duk wanda ko me duk wani abubuwa da ba manomi yake buƙata zai iya samun bayanai a kansa.
To wannan manoma ne kaɗai koko har da makiyaya?
To ai yawanci idan muka ce manoma, duk da cewa wani abu ne wani lokaci in ba an tsaya an fayyace ba sai mutum ya ɗauka kawai ana magana ne akan masu noman abinci, hatta da makiyaya har ma da masu kiwon kifi. Duk wannan wasu abubuwa ne wanda yake za su iya samar da bayanai game da abubuwan da suke yi.
Ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta Najeriya na cikin masu ruwa da tsaki da aka gayyata wajen taron ƙaddamar da aikin na zamanantar da harkar noman, kuma shugaban ƙungiyar na ƙasa, Honorable Khalil Muhammad Bello, ya tofa albarkacin bakinsa.
Kusan kowane sashi na rayuwar ɗan adam yanzu an kawo tsarin kwamfuta ta yadda za a zamanantar da shi, yadda komai za a rinka yin shi a sauƙaƙe maimakon ci da ƙarfi. To shi ma fannin noma da kiwo ana so shi ma a zamanantar da shi ta fiskar kimiyya, kuma masana sun zo har daga ƙasashen waje sun kawo tsarin da ƙasashe daban-daban suka jarraba, irin su Kenya, irin su Rwanda da sauransu, yadda suka samu ci gaba a fannin noma da kiwo.
To ta ya kake ganin hakan zai taimakawa harkar noma?
Zai taimaka harkar noma domin ai kowa sauƙi yake so. Don haka mu makiyaya mun yi farin ciki da shi, domin a yadda suka nuna mana, in Allah ya yarda mu ma za mu samu sauƙi a tsarin rayuwar mu ta yadda al'ummar mu za su ji daɗi.
To da yake shirin ya haɗa da samar da bayanai ta intanet, wani ƙalubale kake ganin shirin zai fuskanta?
Ƙalubalen da nake ga yake fuskanta shine ƙarancin wayewar al'ummar mu ta karkara, kuma tunda a kansu ake so, to akwai buƙatar a wayar da al'umma su fahimta, kar ya zama an yi ba a yi ba.
Bayanan da za a riƙa samarwa ta hanyar wannan sabuwar fasaha dai ana ganin za su warware matsaloli da dama da kan tarnaƙe ci gaban harkar noma shekara da shekaru a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta hana sayar da man fetur a ɗaukacin gidajen man da ke faɗin yankin ƙaramar hukumar Bama, ciki kuwa har da garin Bama da Banki. Hakan da ya biyo bayan tattauna da hukumomin tsaro suka yi da nufin magance matsalar tsaron da ake fama da ita a jihar. To domin jin ƙarin bayani kan wannan mataki, na nemi ƙarin bayani daga wajen Dauda Iliya, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan harkokin watsa labarai.
A duk wani matakin da mai girma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum zai ɗauka, ba wai ya ɗauka ne da niyyar musgunawa ko kuma cutar da al'ummar musamman yankin da ko kuma jihar da yake shugabanta ba, wato jihar Borno. Ya ɗauki wannan matakin ne bayan tattaunawa da kuma ganawa da shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar, musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can a wasu sassan jihar Borno. A ranar Juma'a shi mai girma gwamnan jihar Borno ya ziyarci karamar hukumar Gwoza da kuma Bama, inda ya tattauna da jami'an tsaro. Saboda haka akwai ababai da suka tattauna wanda ba kowane batu ne za fito da shi fili a sanar da jama'a ba, amma dole yana da alaka da yadda za a tabbatar da tsaro musamman a jihar Borno gabaki ɗaya, musamman da kuma yankunan da aka fi fuskantar waɗannan sha'ani.
Shin wane tanadi aka yi domin ganin wannan doka ta yi aiki har kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Tun da kin ga gwamnati ne da kuma jami'an tsaro, tabbas akwai matakan da za a ɗauka domin ganin cewa an tabbatar da wannan umarnin an bi shi sau da kafa. Sannan kuma za a zo na bibiyi wannan batun, ba wai an haramta ne na har abada ba. Nan da wani lokaci kuma gwamnati za ta sake duba, ta yi nazari, ta duba ta gani idan ta kama na cewa ya kamata a ɗauki wasu matakai na daban na ganin cewa an sake sassauta batun ko kuma wani abu na daban, gwamnati za ta fito da sanarwa. Idan kika dubi wasu ƙananan hukumomi wanda ba da tsugunarwa ba, musamman a yankunan arewacin Borno, za ki ga cewa babu wani karamar hukuma da za a cewa akwai gidan mai ana sai da mai a can.
Shin amma an yi la'akari da irin wahalhalun da wannan mataki zai haifar ga jama'ar yankin?
Babban muhimmancin kafa gwamnati kuma ko kuma samar da kowane shugaba ko kuma gwamnati shine tabbatar da tsaro. Idan za a samu tsaron, wannan batu ne na da aka ɗauka na ɗan wani lokaci a duba gaya ingancin ko kuma tasirin da irin wannan zai yi. Akwai ƙananan hukumomi da dama a yankunan arewacin Borno kamar su Manguno, kamar su Ganzai, Kukawa da sauransu. Duk waɗannan yankunan babu gidan mai da ake sayar da mai a wancan wurin. A saboda haka don an ce an haramta a Bama, ba ya nuna akan cewa ba yi la'akari da tasirin da abin zai yi bane, amma an ɗauka ne domin a ga cewa an sake inganta matakan tsaro. Amma da halin yanzu akwai dalilai masu ƙarfi da yasa gwamnati za ta haramta wannan batu. Saboda haka muna baiwa al'umma musamman ma na wannan yanki na ƙaramar hukuma Bama haƙuri, su yi haƙuri su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya da kuma gwamnatin jihar Borno. In Allah ya yarda wannan lamarin za a yi kuka ga cewa an shawo kan shi.
Dauda Iliya kenan, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan yaɗa labarai a Najeriya. To sai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. Kuma a zauren namu ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da warhaka.
Jama'a barkanmu dai.
To madalla Aisha, to da wani labari ne za mu fara?
To ina ga za mu fara da naki ne ko kuma mu fara daga na ƙasar Indiya na waje na kenan.
Kwarai kuwa, bari to mu leƙa Indiya.
Sunan wani shiri kenan. To abin da yake faruwa wannan a ƙasar Indiya ne wannan lamari ya faru, abu ne da ba a saba gani ba. Kin san akwai ta ɗabi'a da za ki ga idan yaro ya bai yi wani abin a zo mu gani a makaranta ba wurin jarabawa, kin san dukkan mu iyaye ne muka nuna fushin mu, yaro ya ce a mai abu mai ki irin duk abin da ke so a Yau wato shi wannan yaron ma dan matashi ne, domin kisa su primary ɗinsu ba irin secondary school ɗinsu ba wai suna iya ajiye shi ƙwaya shekaru 6 ba ne.
wasa dai da karatu haka.
To shi yana grade 10 a wannan class 10 kenan. To suka yi jarabawa a wata makaranta a wata Balkot a wannan Karnataka. To shi da wannan jaraba yaran ana son mutum ya samu aƙalla maki 625 gabaki ɗaya a jarabawar. To shi gabaki ɗaya sai ya samu 200. Kin ga ko rabi bai kai ba.
Gaskiya ko rabi bai kai ba.
To ai su wannan iyayen sa sai suka shirya mishi fati.
Liyafa.
Liyafa, yawa yawan liyafa. Aka je aka siyo cake, aka siyo su alawa, su biskit da su lemuna. Aka zauna aka shirya har da aka yanka cake ɗin, gashi kin ga hoton ma gashi ana ba shi cake ɗin a baki ba shi.
Wato suna taya shi murnar faɗuwa kenan ko?
Babansa da aka tambayi babansa sai yake ci, aka ce me yasa maimakon kunna bakin ciki da bacin ranku, sai ya ce a'a wai ai dan kafa, sai uban ke cewa faɗuwa jarabawa ba wai ka gaza ko ka rasa rayuwa ba ne ba.
Haka ne.
Wani zubin faɗuwa jarabawa yana sa ka koyi wani darasi gaba sai ka gyara.
Haka ne.
To wannan fatin da suka mishi, ya shi kansa yaron ya san ya faɗi, amma suna mishi kaman murnar to ka samu iya abin da ka sama, muna so nan gaba ka ƙara ƙwazo.
Haka ne, wato kamar sun nuna hikima kenan.
Hikima suka yi, mai ku a nuna ɓacin ra'ayi faɗa wani ma yana kai ga duka.
To daga yau mun hana ka kaza, sake maka kaza.
ko iyaye masu Yawa shi sai suka mai fati, suka ce sunan yaron Abhishek, suka ce Abhishek ka yi ƙoƙari, amma muna so nan gaba idan ka sake zama na jarabar ka yi abin da ya fi haka. Don ko da manema labarai a nan inda suka tambayi shi yaron Abhishek, suka ce gashi kuma ka faɗi jaraba, iyayenka sun shirya maka liyafa, me zaka ce? Sai ce eh, iyayensa wannan fati da aka mishi ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwar cewa nan gaba idan ya sake zama domin zana jarabawar zai yi ƙoƙari ga ya samu abin da ya faka, domin bai san idan ya ci jarabawa kuma abin da iyayen za su yi mishi ba.
Kuma kin ga irin wannan ma zai sa shi, kin gane, samu ƙwarin gwiwar cewa kamar da kika ce abin ya koyi, ya kasance mishi kamar ya kasance masa kamar izina, ya koyi darasi, ya ƙara jajircewa. Sai ki ga irin wannan irin kamar irin faɗan da wasu iyaye suka kan yi wa 'ya'yansu, sai ki ga yaran na ɗara ɗaran ko kuma tsoro ma su faɗa musu cewa ga abin da suka samu a jarabawa.
Abin da ma ya ce kenan, kin ga ke cewa shi yanzu wannan liyafa da iyayensa suka shirya mishi wani kaimi da ƙwarin gwiwa ya saka mishi, saboda yana ganin ya ce yana ganin bai karaya ba, zai iyakacin bakin ƙoƙarin shi idan ya sake zama wannan jarabawa ya ci, domin ya sa idan har ya ci to irin kwaliyafar da za a shirya mishi tafi wannan.
To ni ma abin da zan ce kenan, to idan ya sha da bai ci baya ga irin liyafar da aka shirya mishi, to kuma ya ci, to me za su yi mishi kenan?
Abin da ya ce kenan. Idan ya ci Ai abin ya fi liyafa kuma.
Gaskiya.
To wannan labarin kenan
To kuma Aisha, labarin da nake tafe da shi labari ne da ya shafi wata 'yan Najeriya Wadda take fama da wato buƙata ta musamman.
To. Ayya,
Ta kuma mai tseren keke ce, kuma tana fafutukar kare haƙƙin mata masu buƙata ta musamman.
Allah sarki.
To sunanta dai Oi Ebede Udo.
Ita wannan mata.
Kuma ta yi ƙoƙarin kafa tarihi ne a kundin kafa tarihi na Guinness World Records. Ta so ta kafa tarihi ta kasance wadda 'yar Afirka ta farko mace mai buƙata ta musamman da ta yi rangadin ƙasashen Afirka 20.
Eh, gaskiya wannan za ta shiga wannan kundin bajinta.
To abun mamaki dai shine a ranar 8 ga watan Maris na wato bara ne ta fara wannan rangadin, kuma rana ta kasance ranar mata ta duniya. Ta shafe tsawon watanni tana wannan rangadin. Bayan da ta kammala ne sai ta gabatar da buƙatar ta ga kundin Guinness. To har ma ta ce wurin cike wajen yin rajista ta kashe kuɗi kaman dala 1,000. To abin takaici shine bayan ta gabatar musu da wannan buƙatar tata, sai suka ce Abu ne da baya cikin abubuwa ne ko shirye-shiryen da su suke amfani da su
ko tanade-tanade da ake la'akari da su a saka mutum a wannan kundin bajinta.
Yawa, to sai kuma ita kuma hakan sai ta ga kamar ba a yi mata adalci ba. Saboda
wannan tana ganin ta yi bajinta, kuma hakan ya sanya mata gwiwa.
Yawa, kuma idan aka yi la'akari da cewa ita mai buƙata ce ta musamman, tana fama da wannan lalura, ta ɗauka za su bata wannan dama ta nuna bajintar ta, saboda a bayanan da ta yi ta ce ta wahala a rangadin da ta yi, saboda kin san kowane yanki yana da ƙalubalensa, kama daga kan iyaka ga kuma yanayin wuri. Ta ce dai gaskiya ta wahala.
Kuma kinga ta kashe kuɗi.
Haka fa, ta ce ta kashe kuɗi saboda babu wanda ya tallafa mata.
Kiga kuɗin jirgi, kuɗin zirgar ma da ta
To tafiyar ma ta shiga wannan, ta shiga wannan ƙasa, ta shiga wancan ƙasa. Ta ce da farko ta karaya, ta shiga damuwa, amma daga bisani kuma sai ta zo ta ga cewa wannan bai kamata ya sanya ya mata gwiwa ba.
Gaskiya. Ta ƙudura.